Bidiyon mu na yau daban yake da sauran bidiyoyi, domin yau labari za mu bada. Labari menene first experience naki lokacin da kika fara breastfeeding. To ina magana da amare, lokacin fari first breastfeeding naki, menene experience naki? Shin da ake faɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ko kuma akwai abin da kika so a ce da an faɗa miki kafin ki zo? Ni ma na kasance ɗaya daga cikin wannan, na so a ce an faɗa min wasu abubuwa kafin na zo, amma a yau zan ba ku labarin yadda breastfeeding ina na fari ya kasance. A ba zan ɓoye muku ba, ɓoye ɓoye, kuma ba zan cire wani abu daga ciki don in ɓoye muku ba, domin abin a gaskiya babu sauki. Da fari na zata breastfeeding abu ne mai ba sai an shirya mata ba, saboda ina tunanin cewa abu ne ko wanda kowa in ya tashi zai iya yi. Amma to my surprise, breastfeeding abu ne na daban, domin na duk da a antenatal ana magana akan yadda ake shayarwa. Idan kika shiga YouTube zaki kalla videos na yadda ake shayarwa, yadda ake koya wa mutane yadda ake shayarwa, blogs gaba ɗaya in kin shiga zaki kalla waɗannan abubuwa. Amma ba wanda yayi maganan some personal abubuwa da kike ji a lokacin da kika fara sha. A nan zan fara faɗa muku the first time da bayan na haifi baby na a gadon asibiti, na midwife ɗin da ta karɓi juna biyu na, da ta karɓi haihuwata, sai ta ce in saka yaro a maman. Da na saka shi, yaro ya fara zuƙa. Ashe abun akwai zafi. A nobody, ba wanda ya taɓa faɗa min cewa ai first breastfeeding akwai zafi ko wani abu makamancin haka. Kafin ku ce me, ga ni nan da hawaye ɓace ɓace. It's something though, a wannan lokacin zaki ji relieved, irin kin samu kanki lafiya and an saka miki, yaro ya fara zuƙa. The moment ɗin da yaro ya fara zuƙa ruwan nono, akwai abin da muke ce mishi, domin da zarar kin saka yaro, yaro idan ya kama mama mai kyau, zaki kalla zaki fara jin cikin ki yana murɗa, and wajen bakin mama ma yana miki zafi ko wani abu makamancin haka. To wannan abin shi ya faru da ni sosai. Na fara irin, and the midwife, like, she's like, "Ah, dan haihuwanki na fari?" Ya ce ta, "Eh," and she was laughing that ta ce mun ai wannan shine abin da ake kira that's the joy of having a baby. So and joy of having a baby. And mata da yawa, especially amare, suna fuskantar waɗannan matsaloli, domin mata da yawa na sha kallon su a wajen da nake aiki, nake ganin su, wani za su yi abin za ki kalli wani ta, wani za ki kalli wani. Wannan duk abubuwan da muke kallo kullum kenan. To shi yasa yana da matuƙar muhimmanci, kamata ya a ce mun fito mun faɗa wa amaren nan fa, shin fa ba wai haihuwa kaɗai ne da zafi ba, sauran abubuwa ma da zafi. Amma sai dai shi daɗin wannan ciwo da ake yi na first experience na breastfeeding naki, ba wani zafi sosai can can ba ne. Some suna iya daurewa, wasu ba su iya daurewa. And kuma ciwon shi da kanshi ne yake zuwa ya ɗauke within, in yaro ya kama wa nono mai kyau ma zai iya ɗaukewa. And kuma sauran yana faruwa ne saboda ba su iya good attachment ba. Idan har kika yi good attaching na wannan yaron ke kama mama mai kyau, zafin ba zai kai yadda ake bukata ba. Kuma bayan haka, na so a ce an faɗa mini akwai cewa akwai cracked nipple, irin tsagewar mama, akwai ciwon mama, a rashin ruwa nono bayan an haihu, da dai sauran matsalolin ruwan nono. Na so da a ce an faɗa mini, domin at first ban ga ruwan nono na zuwa ba, har hankali na ya tashi, har nake tunanin ko dai in siya baby formula ne. Amma ba su haƙuri da na ci abinci, na sha ruwa, na samu hutu, sai kuma ruwan nono da kanshi ya fara zuwa. Amma my biggest regret is that duk da haka ban shirya, duk da an faɗakar akan gashi gashi, ban shirya na je na siya nursing bra, breastfeeding bra ba, ban siya irin tools ɗin da ya kamata masu shayarwa su siya ba, saboda yawanci mu ban ma san shi ba. Irin kawai a kin haifu kin haifu ne, ai wani ne ma zai ce miki ba ki siya nursing bra ba, akwai bra na shayarwa da dai sauransu. So kun san cewa idan har mace za ta shayar, kamata ya a ce ta sayi nursing bra ta, abu na bra na shayarwa, akwai kaya ko musamman da zaki ɗinka na shayarwa da dai sauransu.
Ku kasance a za mu yi bidiyon ta musamman akan wannan. Amma ku yi following, sannan ku yi like na wannan bidiyon, sannan ku yi share nashi da sauran mutane. Na gode.